الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. بايعك السلام عليكم ورحمة الله. Barkan mu da saduwa a wannan yammaci na Alhamis wanda ya dace da 10 ga watan Ramadan a wannan shekara ta 1423 bayan hijirar manzo sallallahu alaihi wa sallam daga birnin Makka zuwa Madina, wanda kuma shine yammaci na 14 ga watan 11 shekara ta 2002 miladiya. Jiya idan ba manta ba mun tsaya ne a ƙarshen aya ta 134 a cikin wannan sura mai albarka, suratul Baqara. Yau kuma za mu tashi farkon aya ta 135. Kafin haka akwai yan tambayoyi. Mai tambaya na farko yana magana hukuncin mai jin waƙa. Shin gaskiya mai jin wake-wake yana toshe kwakwalwar mutum ko ya toshe masa basira? Ban ga wani nassi ba a iyakacin ƙaramin sani na da ƙaramin bincike na da ya nuna hakan a shari'ance, amma abin da zan iya tunowa maganar Shekul Islam Ibn Taymiyyah da yake cewa son jin kaɗe-kaɗe da wake-wake baya haɗuwa da son jin Alƙur'ani mai girma. Yayin da mutum ya zanto yana jin kaɗe-kaɗe da wake-wake, hakan zai kori son jin Alƙur'ani. Yayin da mutum ya zanto yana da kwaɗayin ya ji ayoyin Alƙur'ani, to hakan zai kori sauraron kaɗe-kaɗe da wake-wakensa. To amma dai nasoshi na shari'a sun tabbatar da cewa kaɗe-kaɗe da wake-wake kaya ne na haram. Akwai hadisi haka cikin Bukhari wanda ya nuna haka. Manzo Allah ke cewa za a samu wadansu al'umma cikin al'ummarsa yastahilluna al-hira wal harir wal khamra wal ma'azif. Al ma'azif shine kayan kaɗe kaɗe da wake wake. Dan haka bai halatta ba ga musulmi ya rinka sauraron kaɗe kaɗe da wake wake, ko na cikin gida ko na waje. Allahumma wannan na cewa idan mutum ya zo ya tarar ana sallar asuba shi kuma bai riga ya raka tanin fajr ba, ya zai yi? Abin da zai shine sai ya shiga sallar asuba tare da liman. Kuskure ne idan mutum ya zo ana sallah kowace iri ce ya koma gefe guda ya ce zai sallar nafila, ko da rakatan fajr ce ko ta nafila din daban. Da manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce idza uqimatis salatu fala salata illa al-maktuba. Idan an riga an tsayar da sallah ta farilla, to babu wata sallah ta nafila da mutum zai dole sai ita wannan ta farilla ta mutum zai shiga. Kuskure ne mutum ya koma gefe ya ce zai yi rakatan fajr. Abin da yake za ka yi shine ka shiga sallar asubahi tare da liman, sannan daga baya idan an riga an kammala sallar asubahi ya halatta ka tashi ka yi raka'atan al-fajr ɗinka. Akwai hadisi da ya nuna haka, ba wai sai rana ta fito ba. Menene hukuncin mutanen da suke sanya labule su rufe bango a ɗakunan daga gabas da yamma da kudu da arewa, da inda ƙofa take da inda window yake da inda ba ƙofa ba window, do a sa labule? Manzo Allah ya haramta a cikin hadisi, ya ce bai dace ba abin da Allah ya ni'imta ku da shi ku yi sutura sai ku je ku rufe katanga da shi. An fahimta ko? Da haka idan akwai ƙofa mutum ya sa labule babu laifi, idan akwai window mutum ya sa labule babu laifi, amma wurin da babu ƙofa ba komai kawai ka sa labule ka zagaye, wannan haramun ne. Akwai nasi karar daga manzo sallallahu alaihi wasallam. Duwa na yi ne kula ta tambara haka. Wallahi haramun ne. Manzo Allah ya ga wata daga cikin matansa sun yi hana su, don haka ya kamata mu nisanci shi. Kuma idan kun lura za ka ga wani lokacin yadin da ake sawa yana da tsada, yana da alfarma. Kuɗin yadin ba kaɗan ba ne ba. Nawa ne cikin marasa lafiya da suke buƙatar daidai kuɗin wannan yadin don su sai magani a asibiti? Nawa ne daga cikin gajiyayyu da suke buƙatar daidai kuɗin wannan yadin don su sai abincin kwana 5, kwana 6, kwana 7 a gidansu? Kai kuma ka zo ka yi wa katanga labule ko kuma sutura da shi. Wannan bai dace ba. Lallai manzon Allah ya nassanta karar cewa haramun ne yin haka cikin hadisi. Da haka ya kamata duk wanda ya ji to ya gyara. Abinda mutum bai sani ba da ba a kama shi da shi, amma bayan mutum ya sani lalle ya yi ƙoƙarin tuba. Wani sahabi ne cikin sahabbai ya taɓa ɗaura laya? Babu. Ba dai sun ga mutum waya.
Abinda malamai suke fakewa da shi su fassara shi da kamar daura laya, abinda al-Imam Ibn Kathir ya kawo na asar a cikin tafsirin suratul mu'minun ƙarƙashin faɗin Allah ta'ala wa qur rabbi a'udhu bika min hamazati shayatin wa a'udhu bika rabbi an yahdurun. In ka duba cikin Ibn Kathir ƙarƙashin wannan, sahabbai sun kasance suna karantar da 'ya'yansu da matansu zikirai da addu'o'i da ake yi na neman tsari, wala Allah da dare ko da safe ko da kowane lokaci. To Abdullahi ibn Amr bin al-As ya kasance yana karantar da ƴaƴansa irin wannan addu'o'in, manya da suka iya, yara ƙanana da basu iya ba sai ya rubuta jikin takarda sai ya rataya musu a wuyarsu. Kaga wannan aikin sahabi ne. Kuma ba wai yana ɗinka su ba ne a matsayin laya ya sa fata a sa mata zare a rataya, yana rubutawa ne a cikin takarda a rataya musu don su iya karantawa in musu haddace ba, kamar yadda asar din ya nuna cikin Ibn Kasir. Domin inda laya ce da sai ce duk manya kowa yi, amma ban da manyan yaya sai yan ƙanana wanda ba sa iya haddacewa, to sai a ɗaura musu auye don su dinga karantawa, ba wai don su zamanto laya ba a karantawa. To idan mutum ya ribaci wannan riwaya din, wanda dukkan ku ɗaliban ilimi ne, ku koma cikin Ibn Kasir ku duba za ku ganta ƙarƙashin wannan ayar cikin qad aflaha al-mu'minun. Idan mutum ya ribanci wannan ya ba da halaccin laya, to ya haici ilimi, dan ba haka ilimin ya tabbatar ba a cikin wannan tafsirin. Saboda haka ya kamata wato mu riƙa kame bakin mu wajen faɗin abin da yake shine daidai a shari'a. Kuma a rayuwar manzo sallallahu alaihi wa sallama kaso kan dinsa bai taɓa ɗaura laya ba, bai taɓa ba da wani izini ga wani mutum ya ɗaura laya ba. Asali ba magana yayi manta allaka tamimatan faqad ashraka. Malamai suka ce a nan ya ce tamimatan, ga kuma man wanda shartiyya ce, ga nakira tamimatan, wan nakiratu fi siyaqin nafi tufidu al-umum. Idan nakira ta zo a jerin zance wanda yake na sharadi, to ta nuna cewa wannan nakira fi siyaqin sharti kai tufidu al-umum, ta nuna cewa wannan laya din ta shafi kowace iri. Idan ko mutum zai yi da'awar banda ta kaza, to ya zama tafsis bila mukhassis, domin al-aslu fil umum an yubqa ala umumihi hatta yarida ma yadullu ala tafsis. Idan lafazi am ya zo, aka ɗauke shi a matsayin am gamamme. Idan kace banda kaza, sai a bi ka bashi waye ya ce banda kaza din. Wanda yake da ikon ya ce gaba ɗaya ne, shi ya ce gaba ɗaya, kuma da shi ne zai zo ce banda kaza, to shi ko bai ce ba, kai sai kace banda kaza. Kai ko baka da ahaliya da kace banda kaza, baka da ikon kai tafsir bila mufassir. Domin mutum ya tafsir bila mufassir ya zama mujazafa fi babu ilmi kenan. Wanda yake cewa hadisi ya tabbata cewa cikin Ramadana ana daure shedanu, to me yasa muke samun kanmu cikin waswasi, ko a cikin sallah ko a cikin alwala ko a cikin wani abu? Wannan gaskiya ne, kuma wajibi ne mu gaskata annabi. Annabi ya ce ana daure shedanu, amma ba ta yi dukkan su ba, ta yi maradatul jinni. Akwai almarada min aljinni, wato kangararru wanda suka fi sauran barna su ake daurewa, amma akwai na kasa kasa wanda su ba a daure su, nufi bai ce an daure su ba. Ko daga in ka samu wasu wasu kila irin yan ƙananan ne. To gode wa Allah ma da abin ya tsaya a wasu wasu, da manyan ne da ta ba. Wannan kuma yake cewa ka ce sihiri gaskiya ne, kuma ka ce sihiri yana yin tasiri amma da ikon Allah da izinin Allah, gaskiya ne na faɗa. To amma na ji wani yana cewa annabi ya ce duk wanda ya yarda da abin da mai tsafi ya yi, to hakika ya kafir cewa abin da aka saukar wa manzon Allah. Wannan kuskuren fahimta ne. Manzon Allah bai faɗa haka ba. Ya kamata ku rinka tantance hadisi, dan wani lokaci idan baka lura ba da ma'ana ta larabcin abu sai ka ba wani abu. Abinda manzo Allah yake magana, man ata arrafan aw kahin fa saddaqahu bima qala faqad kafara bima unzila ala Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Mutumin da ya je wurin boka ko ya je wurin mai duba ya tambaye shi wani abu kuma ya gaskata shi, to ya kafir cewa abinda aka saukar wa manzo Allah. Amma bai ce ba mutumin da ya yarda akwai sihiri. Yanzu kai ne ka faɗi wannan a sakamakon fahimtar ka, da haka sai kai istighfari da ka jingina annabi, wannan ba haka annabi ce ba. Ina ba ta fahimta. To kila ya kasa rarrabewa tsakanin mai boka da mai duba da kuma mai sihiri. Akwai lokacin da suke tarayya da juna, akwai lokacin da suke da rabuwa da juna. Kuma abin da manzo Allah ya ba da hukunci, wanda ya je wurin boka ko je wurin mai da'awar sanin gaibu, domin al-arraf wanda ke da'awar sanin gaibu, An fahimta ko? Bambancin sa da kahin shine waɗansu malamai suka ce shi al-arraf yana da awar gaibin da zai zo nan gaba, gobe ko jibi, ya san me za a yi. Kahin kuma wanda yake da awan gaibu wanda ya wuce kenan. To kaga wannan daban, shi ko mai sihiri mai yin tsafi daban. Da haka da take wannan ita ce tambaya ta ƙarshe. Ubangiji ta Allah ya mana gafara ya ji kanmu. Mun tsaya kamar yadda muka faɗa ƙarshen aya ta 134, yanzu kuma za mu tashi farkon aya ta 135. Me Allah ta
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقالوا كونوا هودا أو نصارى تهتدوا، قل بل ملة إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين. قولوا آمنا بالله وما أنزل إلينا وما أنزل إلى إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط وما أوتي موسى وعيسى وما أوتي النبيون من ربهم لا نفرق بين أحد منهم ونحن له مسلمون.
Ubangiji ta'ala ya ce wa qalu, su Yahudu da Nasara sun rinka cewa kunu hudan aw nasara, ku kasance Yahudawa mana ko ku zama Kirista mana, idan har kun yi haka ta haka du to za ku shiryu. Allah ce kul, ce da su, bal millata Ibrahim hanifa, mu muna bin addinin Annabi Ibrahim ne hanifan, miƙaƙƙen addini wanda babu karkata a cikinsa, irin karkatar da ke cikin Yahudanci ko irin karkatar da ke cikin Kiristanci. Miƙaƙƙen addini Annabi Ibrahim ya zo da shi. Wa ma kana min al-mushrikin, da dai bai kasance cikin mushrikai ba. A madadin haka kulu, ko mummune, ga abin da za ku rinka cewa amanna billahi wa ma unzila ilaina, mu mun yi imani da Allah, mun yi imani da abin da aka saukar ya zuwa gare mu, wa ma unzila ila Ibrahim, mun yi imani da abin da aka saukar zuwa ga Annabi Ibrahim alaihi salam, wa Isma'il wa Ishaq wa Yaqub, da Annabi Isma'il da Annabi Ishaq da Yaqub, wal asbati, da abin da aka saukar zuwa ga jikokin gidan Yaqub alaihi salam cikin annabawa. Wa ma utiya an-nabiyuna min rabbihim, mun yi imani, wa ma utiya Musa wa Isa, ko mun yi imani da aka abin da aka baiwa Annabi Musa da wanda aka baiwa Annabi Isa alaihi salam. Mun yadda da Taura, mun yadda da Injila. Wa ma utiya an-nabiyuna min rabbihim, ko mun yi imani da abin da aka baiwa ragowar annabawa daga wurin ubangijinsu. La nufarriqu baina ahadin minhum, ba ma rarrabe tsakanin ɗaya cikin annabawan Allah ko manzanninsa. Wa nahnu lahu muslimun, mu gare shi ne shi Allah ta'ala muslimuna muke mika wuya, muna masu yarda da kaɗaitakarsa a babin rububiyya, cewa shi kaɗai ne rabbu mai halitta mai kulawa da halitta, da babin uluhiyya, wato babi na ilahantaka, cewa shi kaɗai cancanci a yi masa bauta, da kuma babi na al'asma wa sifat. Lalle yana da al'asma'ul husna, yana da as-sifatul ula, waɗanda Qur'ani da ingantattun hadisi suka tabbatar. Mun yi imani da Allah bisa ga waɗannan matsayai guda uku. Wannan shine abin da aka ce musulmai su faɗa idan Yahudawa sun tallata musu addinin su sun ce kunu hudan, ko idan Nasara sun tallata musu aqidar su sun ce kunu nasara. Allah ce ka ce bal millata Ibrahim hanifa. Millata ɗin nan mafa'ulan bihi ne, ana kaddara masa fi'ili, ay bal nattabi'u millata Ibrahim hanifa wa ma kana minal mushrikin. Sannan sai Allah ce ga abin da zaka ce qulu amanna billahi wa ma unzila ilaina wa ma unzila ila Ibrahim zuwa ƙarshe. Wato sai wannan ya nuna kamala ta aqidar musulunci, domin aqida ta Yahudanci ko ta Kiristanci gurguwar aqida ce, ta ginu ne akan yin imani da wani ɓangare na annabawa, ba wai yadda da su gaba ɗaya ba. Muna da dama mu kalubalanci Yahudu cewa mun yadda da annabin ko Annabi Musa a matsayin annabi ne, mu a aqidar mu ma yana cikin ulul azmi min ar-rusul, ko cikin annabawan ko cikin manzannin wanda suka yi fice waɗanda Allah ya zana su cikin littafinsa.
Muna da dama mu ce da Kirista mu mun yarda da annabin ku, annabin ku a aqidar mu annabi ne, kuma ko da cikin annabawan ko da cikin manzannin yana cikin ulul azmi min rusul waɗanda Allah ya lissafa su cikin suratul Shura da cikin suratul Ahzab. شرع لكم من الدين ما وصى به نوحا والذي أوحينا إليك وما وصينا به إبراهيم وموسى وعيسى. Ga Annabi Musa, ga Annabi Isa. Sai in mun yi haka ne sannan za a ce an aqimu ad-din wa la tatafarraqu fihi. Kabura ala al-mushrikeena ma tad'uhum ilayhi Allahu yajtabi ilayhi man yasha wa yahdi ilayhi man yunib. Kuma Allah ya ce idza akhadna min an-nabiyyin mithaqahum wa minka wa min Nuh wa Ibrahim wa Musa wa Isa ibn Maryam wa akhadna minhum mithaqan ghaliza. Da haka annabawan nan duk an ambace su cikin littafin mu. Imanin mu baya cika sai mun yadda da Annabi Musa, sai mun yadda da Annabi Isa. In ba mu yadda da su ba, yaddan mu da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ba za ta wadace mu ba ranar tashin kiyama. To amma ku ko a aqidar ku ta Yahudanci ba ku yadda da Annabi Isa ba, ba ku yadda da Annabi Muhammad ba. Ko a aqidar ku ta Kiristanci ba ku yadda da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ba. Kaga ya zama aqidar mu ce cikakkiya dan ta yarda dukkan annabawa, aqidar su kuwa akwai gibi a cikin ta dan ba su yarda dukkan annabawa ba. Ina ba ta fahimta. Wato wannan shine aqida ta musulunci cikakkiya, la nufarriqu baina ahadin minhum wa nahnu lahu muslimun. Akwai wata aya makamanciyar wannan cikin Ali Imran. قل آمنا بالله وما أنزل علينا وما أنزل على إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط وما أوتي موسى وعيسى والنبيون من ربهم لا نفرق بين أحد منهم ونحن له مسلمون. Me bambancin ta da wannan? Anan an ce qulu amanna, a can an ce qul amanna a madadin qulu. Amanna billahi wa ma unzila ilaina wa ma unzila ila Ibrahima wa Isma'ila ila akhirih. Can gurin amanna billahi wa ma unzila alaina wa ma unzila ala Ibrahima wa Isma'ila ila akhirih. Wa ma utiya Musa wa Isa wa ma utiya nabiyuna min rabbihim. Anan a can ko ma utiya Musa wa Isa wan nabiyuna, ba ce ba ma utiya nabiyuna min rabbihim la nufarriqu baina ahadin minhum wa nahnu lahu muslimun. Ya ko tabbata cikin hadisi na Sahihi Muslim, manzo Allah yana karanta waɗannan ayoyi guda biyu cikin raka'atan al-fajr. Idan yayi kabbara bayan Fatiha sai ya karanta qulu amanna billahi wa ma unzila ilaina wa ma unzila ila Ibrahim har zuwa la nufarriqu baina ahadin minhum wa nahnu lahu muslimun a raka'a ta farko. A raka'a ta biyu Fatiha da qul amanna billahi wa ma unzila alaina wa ma unzila ala Ibrahim wa Isma'il har zuwa wa nahnu lahu muslimun sallallahu alaihi wasallam. Wani lokaci ya karanta Fatiha da qul ya ayyuhal kafirun a raka'a ta farko, a raka'a ta biyu Fatiha da qul huwallahu ahad. Wani lokaci Fatiha da qul a'udhu birabbil falaq a raka'a ta farko, Fatiha da qul a'udhu birabbin nas a raka'a ta biyu. Wani lokaci Fatiha da qulu amanna billahi wa ma unzila ilaina wa ma unzila ila Ibrahim a raka'a ta farko, a raka'a ta biyu Fatiha da qul ya ahlal kitabi ta'alu ila kalimatin sawa'in bainana wa bainakum alla na'budu illa Allah wa la nushrika bihi shay'a wa la yattakhidha ba'duna ba'dan arbaban min dunillah fa in tawallaw faqulu ashhadu bi anna muslimun. Duk wanda mutum kuma yayi tayi, duk wanda yayi yayi, ya tabbata manzo Allah ya karanta su. To shine malamai suke faɗin hikimomi da ke cewa qulu amanna billahi, nan khitabi ne lil mu'minin. Amanna billahi wa ma unzila ilaina, lafazin ila yadullu ala al-intiha, an aiko wani abu ila zuwa ga wuri ba iyaka, zuwa da wani adadi na mutane da baka iya kididdige yawansu. Ina fata an fahimta, su ne atba'ul anbiya, da haka aka amfani da ila saboda ba mutum da aka tura ba. Amma wa ma unzila alaina a can gurin manzon Allah kadai ake magana. Qul amanna billahi wa ma unzila alaina yadullu ala al-khususiyya wal fawqiyya, wato daga inda aka turo zuwa ga wanda aka aikowa abin yake magana, shi manzon da aka turowa wahayin. A nan kuwa waɗanda aka isarwa wahayin ta kai amfani da ila saboda suna da yawa, a nan kuma tun da shi kaɗai ne ala. Ina fatan kun fahimta. A can gurin a nan wa ma utiya Musa wa Isa wa ma utiya nabiyuna min rabbihim, a can wa ma utiya Musa wa Isa wan nabiyuna ba kawo utiya ba, saboda ta riga ta gabata a cikin sura din da Allah ya ce wa iza akhadha Allahu mithaqan nabiyina lama ataitukum min kitabin, lafazin utiya ya zo kenan, wa hikmatin thumma ja'akum rasulun musaddiqun lima ma'akum la tu'minunna bihi wa la tansurunna qala aqarrartum wa akhadhtum ala dhalikum isri qalu aqarrarna qala fashhadu wa ana ma'akum min ash-shahidin. Ma'ana utiya ta riga ta gabata wajen lama mahama atitukum min kitabin, ma'ana lama atitukum min kitabin Mahama atatukum min kitabin wa ma utiya nabiyuna kenan. Ina fata an fahimta. Haka dai waɗansu malamai suka ce, wallahu alam. Mai Allah ce aya ta gaba.
فإن آمنوا بمثل ما آمنتم به فقد اهتدوا، وإن تولوا فإنما هم في شقاق، فسيكفيكهم الله وهو السميع العليم. صبغة الله ومن أحسن من الله صبغة ونحن له عابدون.
Allah ce fa in amanu, lokacin da kuka ce da su amanna billahi wa ma unzila ilaina wa ma unzila ila Ibrahim, fa in amanu, in sun yadda sun yi imani bi misli ma amantum bihi, da irin abin da kuka yi imani da shi, sun yadda da annabawa gaba ɗaya irin yadda kuka yadda da su gaba ɗaya, sun yadda da Allah, sun yadda da mala'ikun Allah, sun yadda da kaddara, sun yadda da tashin kiyama, sun yadda da dukkan littattafai, sun yi imani da duk abin da ya wajaba yi imani da shi, shine fa in amanu bi misli ma amantum bihi. In har sun yi haka faqad ihtadaw, to sun riga sun shiryu, suna kan tafarki madalici. Wa in tawallaw, in ko suka juya baya ba su yadda da wannan ba, fa inna ma hum fi shiqaq, to lalle za su kasance cikin saɓani. Lafazin shiqaq waɗansu suka fassara shi da munaza'a, jayayya, waɗansu suka fassara shi da mukhalafa, yawan saɓani. Duk da wanda ka fassara shi yayi. Matukar dai mutane suka kaucewa abin da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya zo da shi, to kansu ba zai haɗu ba akan batan da suka kauce, akan batan da suke, sai kuma sun rabu da juna a cikin batan su. Ina ba an fahimta. Shi yasa sai ya kasance Yahudu sun rarrabu gida 71, Kirista suka rarrabu gida 72, musulmai waɗanda za su yi bid'a kuma za su rarrabu gida 73. Musulmai gaba ɗaya gida 73, kashi 72 duk ƴan wuta ne, sai kashi ɗaya ne ƴan aljanna. Saboda alkawali ne na Allah, fa in wa in tawallaw fa inna ma hum, matuƙar ba Qur'ani da hadisi aka riƙe ba, duk abin da kuka kawo a duniya ba zai taba hada kan mutane ba, sai sun rarrabu. Yanzu inda Ahlus sunna za su ce wa dukkan sufaye, daga yau mun yadda da sufanci, a zo a yi sufanci, amma ku faɗa mana a cikin sufanci wata ɗariƙa za mu yi. Sai sun yi faɗa kuma tsakanin su, wanda ke Tijjaniya su ce Tijjaniya za a yi, wanda ake Kadiriya su ce Kadiriya za a yi, yan Naqshbandiya su ce Naqshbandiya za a yi, yan Khallutiya su ce ita za a yi, yan Burhaniya, yan wace ce, kowa ma zai ce tashi za a yi. Ba yanda za a yi kansu ya haɗu. In ma ka shiga ɗariƙa ɗaya, rabe-raben ɗariƙa ɗin da cikin gida kuma sai sun rabu da juna. Wani ce za a yi al'ahadul qadim, tsohon alkawali, wani ce za a yi al'ahadul jadid, faida za a yi, wani ce kaza, wani ce kaza. In ma ka yadda a gari ɗaya ka ce to wani shehi zai bani, sai wani shehin ya ce ka zo ni ne zan baka, wancan ya ce ka zo ni zan baka, wancan ya ce muqaddamanci na yafi na wane, wane yafi na wane. Fa in tawallaw wa in tawallaw fa inna ma hum fi shiqaq. Wallahi tallahi babu yadda za a yi kan al'umma ya haɗu in ba a ƙarƙashin koyarwar Alƙur'ani da hadisin manzon Allah ba. Shi kadai ne abin da ke haɗa kan mutane. Fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allah war rasuli in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir, zalika khairun wa ahsanu ta'wila. In kun yi jayayya cikin wani abu, ba ta aka ku rufa juna asiri ba, rufa mun asiri in rufa ma, kar ka rufa mun asiri, in ka rufa mun asiri ka ci ilimi, kada in rufa ma asiri, in rufa ma asiri na ci ilimi. Ba ta wai mu rufa juna asiri ba, ka ƙyale ni, ni in riƙe nawa kai ka riƙe naka ba, a'a, farudduhu ila Allah wa rasul, kuma yadda abin zuwa ga Allah ya ce, manzon Allah ya ce. In kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir, in da gaske ne kun yi imani da Allah, kun yi imani da ranar ƙarshe. Abu ne mai sauƙi za a fahimta in ana son gaskiya, amma in ba a son gaskiya sai a ta kauce mata da gangan. Dukkan wani wali da za a faɗa a ce yana da falala na da kima, ƙarshe za a ce jika ne na annabi. Duk wanda ka bi, duk waliyin da zaka bi, an ce Abdul Qadir shehun annabi ne, a wato waliyin jikan annabi ne, Shehu Tijani an ce jikan annabi ne, akwai wani wali dan amarya Ali shi ma an ce jikan annabi ne, akwai waye, dukkan su an ce jikokin annabi ne sallallahu alaihi wasallam. Ba ku da shi a nan Kano, a Kano ne ake da wannan dariƙa, dariƙar Arusiya, wani wali ne dan amarya, wa an ce shi ma jikan annabi ne, waye jikan annabi ne, kowa jikan annabi ne. Sai mu ce mun yadda, mun sallama, mun sallama jikokin annabi ne. Amma dan Allah, da mu bi jikokin da mu bi kakan, wanne fi? Kuma idan shi jika ya zanto nagari, sai na bi kakansa, ya kamata ya ji haushi na?
To amma kuna da awar idan mutum ya bi sunnar Manzon Allah ya ƙyale ku, sai ku ce wali yana fushi da shi, ma'ana wali yana kishi da annabi kar a bi shi. Yanzu a nan gurin ku ne kuka zagi waliyanku, ba ku sani ba. Uzurin da muke muku, ba ku hararo hadarin kalmar ba lokacin da za ku faɗe ta. Da kun hararo hadarin ta kafin ku faɗa, da ba ku faɗa ba. Shine kyakkyawan zaton da muke muku. Kyakkyawan zaton da muke muku, ya kamata ku bi kakan ku rabi da jika, domin jikokin adadin yana da yawa, kakan kuma shi kaɗai ne. To idan ka bi kakan ba shi kenan shi da an huta ba? To sai ba za a yi wannan ba. Ma'ana ko kayi kalmar shahada, ka yarda da Qur'ani, ka yarda da hadisi, wannan kadai bai wadatar ba, har sai kuma ka yarda da wani shehi ko wani wali. To ina aka sharɗanta haka a musulunci? Kuma wani abu mai sauƙi da zaka fahimta, duka waɗannan mutane suna da tarihin haihuwa da kuma yadda aka haife su. A cikin su akwai wanda yanzu da wuce shekara 200 da kaɗan ba a duniya, wanda ya daɗe da yawa irin Shehu Abdulkadir, ka ce karni na huɗu zuwa karni na biyar misali, ba shi karni har na biyar, daga karni na biyar zuwa yanzu kusan shekara 900 kenan da yan kai. Kafin a haife shi an yi shekara 300 400 ana addinin musulunci. A lokacin babu shi, ballantana a yi maganar ɗariƙarsa ko wurinsa ko zikirinsa. Haka ne ko ba haka ba? To waɗanda suka yi musulunci a can shekara 300 farko ta tarihi kafin a haife shi, musuluncinsu ya yi ko bai ba? To me yasa yanzu sai in na bi shi sannan musulunci na zai yi? Kaga man sai bai taɓa magana ba yau, amma yau ya yi magana, ya ce ya ma fi kyau. Abubuwa ne masu sauƙi inda ƴan uwanmu za su yi da rinka tattaunawa a haka a cikin kwanciyar hankali, ba zagi ba cin mutunci. Duk wanda ya fushi Allah ba shi haƙuri, Allah ya huci zuciyarsa. Ba zagi ba fushi babu tashin hankali. Amma dai ga yadda bayani yake, ga yadda bayani yake, ƙwaya ƙwaya, dalla dalla. In dai har waɗancan da suka rayu kafin haihuwar waɗannan shehinai bayan Allah, waliyai, zarata, jikokin annabi, in har wanda ya rayu kafin waɗannan mutanen addininsa yayi, kuma ka tabbatar ba da koyarwar su yayi ba, da koyarwar annabi yayi, to me zai hana ni nawa yanzu idan na yi ba da koyarwar su ba, da koyarwar annabi, ka ce nawan bai yi ba sai in na bi su? Duk mai hankali ya kamata wannan tunani, ko mace ko namiji ko tsoho ko dattijo ko samari daga cikin muridai ko dattijai daga cikin muridai, ya kamata kowa ya wannan tunanin, ya ba kwakwalwarsa tunani, kuma ya duba maganganun sufaye na daɗin na zahiri, irin su Junaid ibn Muhammad al-Qawariri, irin su Sahal ibn Abdullah Tustari, wanda yake cewa tariqatuna hadhihi madbutatun bil kitabi was sunnah. Tafarkin mu da kake gani ɗin nan hakurin dine yake da Qur'ani da hadisi. Yace man lam yahfaz al-Qur'ana wa lam yaktub al-haditha wa lam yatafaqaha fa laysa minna. Yace duk wanda bai bai Qur'ani muhimmanci ba wajen haddace shi da fahimtar ma'anarsa, bai rubuta hadisan manzon Allah ba a gari zuwa gari, yayi fataucin neman hadisi, bai kuma koyi ilimin fiqh ba, ya ce to baya cikin mu. To yau ina su ba suke, ina su ina hadisin manzon Allah? Sai dai mutum ya kafa hujjar mafarki, an yi mafarki da wani an shiga aljanna, an yi mafarki da wani. Wani ya ce man ita mada bil manamati bil munamat wa man itamada ala al karamati bil karamat. Wai duk wanda ya dogara da mafarke mafarki to zai mutu ne da gurace guracen zuciya, guri ko ba shine zai tabbata. Duk wanda ya dogara da karamomi, wane mai karama, wane mai karama, to zai mutu yana barci bai sani bai farka ba, ya daga barci ya zarce, shine bil karamati. Allah fahimtar da mu. Salihan bayi ya kamata a girmama su, a ba su muhimmanci, a yadda da maganganun su waɗanda ba su saba wa Qur'ani ba, ba su saba wa hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Amma duk magana da ta saba wa Qur'ani ko ta saba hadisin manzon Allah, to sai a ajiye ta gefe guda, mai ita a ba shi haƙuri. Malaka haƙuri ka zauna a nan da Allah. Ya haƙuri ka zauna a nan. An fahimta ko? To Allah gane da mu. Wa in tawallaw fa inna ma hum fi shiqaq. Allah ce fa sayakfikahumullah wa huwa samiul alim. Ubangiji ta'ala zai wadatar da kai su, wa huwa samiul alim, shi Allah shine as-sami'u mai ji, sannan kuma shine al-alim masani. Sibghat Allah, sibghat Allah mansub li ala al-izra, wato iltazimu sibghat Allah ko alai ko dunakum sibghat Allah, Abin da ake nufi da sibghat Allah, addinin Allah, ita ce fitra da Allah ya halitta dan adam kai, ko lazimci addinin Allah. Amma an sa masa da suna sibgha tunda ana cikin jerin ayoyi da ke mayar da martani ga Yahudu da kuma Kirista. A cikin Yahudanci akwai wani ruwa da mai tsarki ne a wurinsu, idan sun haifi ‘ya'yansu sukan yi musu wanka da shi, wai an rina shi kenan akan Yahudanci, ba zai bari ba. A Kiristanci akwai ruwa mai tsarki a wajensu, idan mutum ya shiga Kiristanci ko an haifi yaro ƙarami sai an masa wanka da shi, wa an rina shi kenan da shi. To sai Ubangiji ta ala ce wancan rinin Yahudanci kenan, wancan rinin Kiristanci kenan, amma ayoyin Alqur'ani da hadisai su ne sibghatan lahi, rinin Allah. Shi za ku lazunta, ba wani rini daban wanda ba na Allah ba. Wa man ahsanu min Allah sibgha, wane ne yafi Allah rina zuciyar dan adam ta tashi akan imani da tauhidi da kadanta Allah? Shine fitratullahi allati fatara an-nas alaiha, la tabdila li khalqillah, zalika ad-din al-qayyim, walakin akthara an-nas la ya'lamun. Wa man ahsanu min Allah sibgha, wane ne yafi Allah kyautata addini, tsara addini? Wa nahnu lahu abidun, lalle mu masu bauta ne a gare shi Allah. Allah.
قل أتحاجوننا في الله وهو ربنا وربكم ولنا أعمالنا ولكم أعمالكم ونحن له مخلصون. أم تقولون إن إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط كانوا هودا أو نصارى؟ قل أأنتم أعلم أم الله؟ ومن أظلم ممن كتم شهادة عنده من الله؟ وما الله بغافل عما تعملون. تلك أمة قد خلت، لها ما كسبت ولكم ما كسبتم، ولا تسألون عما كانوا يعملون.
Am taquluna inna Ibrahima, am shin ko taquluna kuna cewa ne inna Ibrahima wa Isma'il, cewa Annabi Ibrahim alaihi salam da Annabi Isma'il da Ishaq da Yaqub wal asbab da jikokin gidan Yaqub kanu hudan aw nasara, sun kasance Yahudawa ne ko sun kasance Kiristanci? Haka kuke faɗa a cikin aqidar ku, a cikin addinin ku, haka kuke faɗa? Shine ma'anar am taquluna. Na ke da aya da ke nan ko? Qul ka ce da su atuhadduna na fillah wa huwa rabbuna wa rabbukum, shin kuna jayayya da mu ne cikin lamarin Ubangiji, wa huwa rabbuna, alhali Allah shine ubangijin mu, ubangijin ku, rabbuna wa rabbukum, wa lana a'maluna, ayyukan mu na gare mu, wa lakum a'malukum, ayyukan ku kuma suna gare ku, wa nahnu lahu mukhlisun, mu kan ga Allah muke tsantsanta bauta, muke yin ikhlasi ba tare da mun hada shi da wani ba. Ma'ana in kuna jayayya da mu cikin lamarin Ubangiji, mun ce kun ce, mun faɗa kun faɗa, mun ce namu ne ingantacce, kun ce naku, to ku je ku riƙe naku, mu mu riƙe namu. Ranar tashin kiyama za a yi hisabi a gani, za a ga su wane ne waɗanda suka dace da daidai mu da ku. Am taquluna, ko dai mu ce am a nan bi ma'ana hal taquluna, ko mu ce am bi ma'ana bal idrabiyya kenan. Am taquluna inna Ibrahima wa Isma'ila wa Ishaq, wato kuna cewa Annabi Ibrahim da Annabi Isma'il da Ishaq da Yaqub da kuma al-asbab, dan wato jikokin gidan Yaqub, kanu hudan aw nasara, wai sun kasance Yahudawa ko sun kasance Kiristoci. Yahudu idan ka tambaye su waɗannan annabawan tun daga Annabi Ibrahim zuwa wanda aka zana baya har jikokinsa gaba ɗaya, sun ce ai duk gaba ɗayan su Yahudanci suka yi. Idan ka tambayi Kiristoci, sun ce ai su kuma gaba ɗayan su Kiristanci suka yi. Shine kanu hudan aw nasara. Ina fata mun fahimta. Sai Ubangiji ta'ala ya tambaye su ya ce qul ka ce da su a antum a'lamu amillah, shin ku ne kuke da sani ko Allah? Yanzu ku Yahudawan da muke magana da ku ko Kiristocin da muke magana da ku, wannan fa ana magana da wanda ba Qur'ani ya sauka suna nan dare. Abin da kuka sani tarihin ku sanan iyayen ku ne.
Amma tarihin al'ummomin baya tun daga kan Annabi Ibrahim zuwa annabawan da suka biyo bayansa, ba ku rayu da su ballanta na ku gansu. Wane ne ya ba ku tabbacin aqidar da suka yi kenan? Amma ubangijin da ya halicce su ya ce musulunci suka yi, ko yahudu kun ce yahudanci suka yi, ko kirista kun ce kiristanci suka yi, a ina kuka samu wannan? A antum a'lamu amillah? Ko ne mafi ya sani ko Allah? Ubangiji ta'ala ce ma kana Ibrahimu yahudiyan wala nasraniyan walakin kana hanifan muslima wa ma kana min al-mushrikeen. Inna awla an-nas bi Ibrahim lalladhina tabauhu wa hadha an-nabiy walladhina amanu wallahu waliyyul mu'minin. Ubangiji ya ba da shaidar Annabi Ibrahim bai zama bai yahude ba, bai zama kirista ba, ya kasance akan addini ne mai kaikai, bai kasance cikin masu shirka ba. Waɗannan jama'u guda uku, kafiran Makka a lokacin manzon Allah cikin Larabawa, Yahudawa da Nasarawa, kowa da wake Annabi Ibrahim da shi, kowa da aure ke nashi ne, amma da wasu ba tabbatar musu da haka ba, sai Allah ya kore cewa baya ciki. Ma kana Ibrahim yahudiyan raddi ne kan yahudu kenan, wala nasraniya raddi ne kan kirista, walakin kana hanifan muslima wa ma kana min al-mushrikin raddi ne kan mutanen Makka. Gaba ɗaya aya ɗaya ta yi raddi kan jama'u guda uku da suka yi da'awar Annabi Ibrahim nasu. Da aka kore duk ba nasu ba ne, sai aka ce to nawa ne ne? Kamar mai tambaya ya ce nawa ne ne? Sai Allah ce inna aulan nasi bi Ibrahim, cikin mutane wanda suka fi cancanta a danganta su ga Annabi Ibrahim, lallazi tabauhu, su ne waɗanda suka bi shi kan aqidarsa a lokacin sa. Wa hadha an-nabi, da wannan annabi shine wa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wallazina amanu, da wanda suka yi imani da wannan annabi. Allah ya riga ya raba gardama ke. Ina fata an fahimta, domin duk waɗancan ba su da tarihi a kansa. Sai sa a antum a'lamu amillah wa man azlamu mimman katama shahadatan indahu min Allah. Babu mafi zalunci a ban kasa mimman katama shahadatan indahu min Allah, kaman da wanda ya ɓoye wata shaida a wurinsa min Allah, shaida da ta zo masa daga wajen Allah. Wato ana zargin malaman waɗannan kungiyoyi guda biyu, Yahudu da Nasara, sun ɓoye gaskiya da ta zo musu, sun ɗora mabiyansu akan ƙarya dan kawai wani abu na duniya da za su samu. Sun ƙi su faɗa musu gaskiya, dan in sun faɗi gaskiya cewa lallai a cikin littafin su akwai siffofin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, to mabiyansu za su yi imani, su kuma ba su son a imani din. Shine Allah ya ce wa man azlamu mimman katama shahadatan indahu min Allah, ba mafi zalunci a ban kasa saman da wanda ya koye shaidar da ta zo masa daga wajen Ubangiji. Wa man Allahu bi ghafilin amma ta'malun, Ubangiji ta'ala baya gafala dangane da abin da kuke aikatawa. Tilka ummatun qad khalat, waccan al'umma ce da ta riga ta gabata, Annabi Ibrahim da waɗanda aka lissafa bayansa, laha ma kasabat, irin abin da suka aikata nasu ne, walakum ma kasabtum, ku kuma na yau abin da kuka aikata naku ne, nasu ba zai amfane ku ba, naku ba zai cutar da su ba. Wala tusaluna amma kanu ya'malun, ba za a tambaye ku ba dangane da abin da suka kasance suna aikata. Sai Allah ce
سيقول السفهاء من الناس ما ولاهم عن قبلتهم التي كانوا عليها قل لله المشرق والمغرب يهدي من يشاء إلى صراط مستقيم. وكذلك جعلناكم أمة وسطا لتكونوا شهداء على الناس ويكون الرسول عليكم شهيدا. وما جعلنا القبلة التي كنت عليها إلا لنعلم من يتبع الرسول ممن ينقلب على عقبيه وإن كانت لكبيرة إلا على الذين هدى الله وما كان الله ليضيع إيمانكم إن الله بالناس لرؤوف رحيم.
Hadisi ya tabbata cikin Sahih Bukhari, lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yayi hijira zuwa Madina, ya ɗauki watanni 16 cur yana kallon Baitul Maqdis yana yin sallah.
Baitul Maqdis, wato masallacin Qudus, wanda yana arewacin Madina. Qudus tana da arewa da garin Madina, wato yana kallon arewa kenan yana yin sallah. Amma a cikin duk wannan lokaci manzon Allah yana ta kwaɗayin, yana ta fatan ina ma a juyar da shi ya rinka kallon wato masallacin Makka yana sallah a matsayin shine alƙiblarsa sallallahu alaihi wasallam. To sai Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya amsawa annabi wannan fata nashi, ya juyar da shi cewa ya rinka kallon bai wato masallacin Ka'aba yana yin sallah a madadin Baitul Maqdis. Ina fata an fahimta. Waɗansu malaman suka ce a'a, abin da tarihi ya nuna karan fara da ya rinka yin sallah ya rinka kallon Makka ne, masallacin Makka yana yin sallah. Daga baya aka juyar da shi Baitul Maqdis, kafin a zo daga baya kuma aka sake juyar da shi yana kallon masallacin Makka. An fahimta ko? To wannan abu da ya faru na tahawilul qibla shine farkon al-mansukh da aka fara sami, al-hukm al-mansukh da aka fara samu cikin tarihin musulunci. Mun karanta ma nan min ayatin aw nusiha na'ti bi khairin minha aw mithliha. Wato akan shafe hukunci a kawo shi da wani. Yanzu ga hukunci ana kallon Baitul Maqdis ana sallah, Ubangiji ta'ala zai shafe wannan hukunci a rinka kallon ɗakin Ka'aba ana sallah. To amma tunda abu ne da zai faru a karan fari, dole zai iya tayar da waɗansu tambayoyi, imma ga mutanen da suke da kyakkyawan niyya wala Allah ko masu mummunan niyya. To sai Ubangiji ta'ala yake faɗakar da annabi kafin faruwar abin, sayaqulu sufaha'u minan nas, da sannu wawaye daga cikin mutane za su rinka cewa ma wallahu, menene abin da ya juyar da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam an qiblatihim allati kanu alaiha, daga alqiblar su wanda da suke kallo suna yin sallah. Kafin su faɗi haka Allah ya sa musu suna wawaye, waɗanda duk za su yi wannan tambayar, ma wallahu, me ya juyar da annabi da sahabbai an qiblatihim, daga alqiblar su allati kanu alaiha, wadda da suke kanta suke fuskantar ta suna yin sallah. Sai Allah ce qul, ka ce da su lillahi al-mashriq wal maghrib, ga Allah mallakar mahudan rana yake, ga Allah mallakar mafadar ta yake. Yahdi man yasha'u ila siratal mustaqim, yana shiryar da wanda ya so zuwa ga tafarki madaidaici. Abin nufi, yayin da kuka kalli can kuka yi sallah da umarnin Allah kuka yi, yanzu kuma da za a dawo da kunan gurin ku kalli nan gurin kuma da umarnin Allah ne. Manzon Allah ba ya da ta cewa cikin abin da Allah ya masa umarni sai abin da Allah ya ce masa yi, ba son zuciya yake bi ba, ballantana ya ƙin kaza dan gudun kar masu kunji kunji su ce kaza, ko dan gudun kar masu tsegumi su ce kaza. Dan haka Allah madaukakin sarki ce qul lillahi al-mashriqu wal maghrib, ka ce da su mahudan rana da mafaɗarta duk mallakar Allah ne. Yahdi man yasha, yana shiryar da wanda ya ga dama ila siratal mustaqim, zuwa ga tafarki wanda yake madaidaici. To waɗannan as-sufaha malaman tafsiri sun yi saɓani akan su. Waɗansu suka ce cikin ahlul kitab ne za a samu waɗannan sufaha din wanda za su faɗa manzon Allah haka. Wato da su ahlul kitab lokacin da manzon Allah ke kallon Baitul Maqdis yana sallah, sai suke fatan a tun da har ya rinka kallon alƙiblar mu yana yin sallah, wanda sallah ita ce mafi girman ibada cikin ibadojin da aka shar'anta masa, to watan wata rana ma zai dawo addinin. Haka suka riƙa cewa. Ina fata an fahimta. To sai Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya ce sai yaqulu sufaha'u minan nas, lokacin da aka juyar da shi ya kalli wato ainihin Makka ya rinka yin sallah, sai ya kasance suna zargi. To zargin nan da za su sai Allah sa musu suna wawaye. Sai waɗansu malamai suka ce to kenan abin da ake nufi da wawaye da za su faɗi wannan magana su ne ahlul kitab, ma'ana Yahudawa kenan. Waɗansu kuma suka ce mutanen Makka. Dan su mutanen Makka lokacin da aka ce an dawo da manzon sallallahu alaihi wasallam ya rinka kallon ɗakin Ka'aba yana sallah, sai suka riƙa cewa da sannu da sannu zai dawo ma addinin mu na gargajiya. Da ba yana kallon Baitul Maqdis ba inda annaba suka yi, mun ga ya dawo gida, zai dawo. In ba haka ba mai yadda su suka bar wancan alƙiblar da suka ce ita ce za su yi. In mun ɗauki wancan aya ta gaskato akan su cewa su ne wawaye, in ma mun ɗauki waɗannan aya ta gaskato akan su cewa su ne wawaye. Amma dai siyakin ayar ya fi nuna cewa ahlul kitab ne ake nufi da ita, amma faɗinta kuma zai iya shafar dukkan wanda ya shiga cikin irin wannan zargi ga manzo sallallahu alaihi wasallam, sawa'un cikin mutanen Makka ko mutanen wani gari, domin al'ibratu bi umumil lafzi la bi khususis sababi. Ana lura da faɗin ma'ana da aya take nunawa, ba a iyakance ta akan sababin saukarta ba. Yahdi man yasha'u ila siratal mustaqim. Wa kadhalika ja'alnakum ummatan wasatan litakunu shuhada'a 'ala an-nas wa yakuna ar-rasulu 'alaykum shahida. Ubangiji ce wa kadhalika ja'alnakum, kamar haka ne muka sanya ku zanto ummatan wasata, al'umma adila, domin alwasatu yana ɗaukan adalci, adalci kuma tsayawa tsaka-tsakiya.
Ta yadda baka yi nan baka karkata, baka yi nan baka karkata, baka yi guluwi ba, wuce gona da iri, sannan baka yi taksiri ba, ka su kaiwa inda ake buƙata. An gane ko? Domin idan mutum ya tsaya a ɗaya daga cikin gefa guda biyu bai yi adalci ba. Idan ya kasa kaiwa abin da aka ce masa ya kasa kaiwa wajen, bai yi adalci ba. In ya ƙetare kuma ya wuce wajen, nan ma bai adalci ba. Tsayawa tsakiya kenan. Waɗansu malamai suka ce a'a, ummatan wasatan ana nufin khiyara, zababbu. Kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah. Malamai masana harshen Larabci suka ce ai alwasatu zai iya ɗaukan zababbu, zai iya ɗaukan adalai, domin adali yana tsaka tsakiya, kuma dukkan abu tsakiyarsa sai ka samu nan yafi kyau sama da gefensa. Haka aka siffanta al'ummar manzo sallallahu alaihi wasallam cewa su ne al'umma waɗanda suke wasat. Kuma idan kuka lura da kalmar wasat, muzakkar ne, ba dan komai ba dan saboda ismi ne wanda yake jamid, wa li jumudihi istawa fihi tadhkir wa ta'anis. Saboda kasancewar jamid ne sai kasance ba a yi ta'anisin sa. An ba haka ba da aka ce ummatan da sai a ce wasatatan, a kawo ta ta'anis, amma ba ya bukatan haka tunda lafazi ne wanda yake jamid. A taƙaice dai alwasatu cikin mutane adalai cikin mutane, ko alwasatu cikin mutane zababbun cikin su. Hum wasatun yarda al-anamu bi hukmihim idza nazalat ihda al-layali bi mu'zami. Wato su ne alwasatu yardal anamu bi hukumihim, in sun yi hukunci sauran mutane sai su karɓa. Wato haka al'ummar Annabi sallallahu alaihi wa sallam take. Hadisi ya tabbata cikin Sahih Bukhari daga Abu Sa'id al-Khudri, Allah ya kare da a gare shi. Manzo Allah ce za a kira Annabi Nuhu da mutanensa a ranar tashin kiyama. Annabi Nuhu ya ce labbaika wa sa'adaika ya Rabb. Ubangiji ce hal ballagta, shin ka isar da saƙon da aka aiko ka? Yace ya Ubangiji na mutu. Sai ce Annabi Muhammad da al'umma su za su yi shaida. Fa yashhaduna annahu qad ballaga. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam da al'ummarsa duk mu ba da shaida cewa eh, Annabi Nuhu ya isar. An fahimta ko? Saboda mu muna da tabbas labari na gaskiya cikin Alqur'ani: inna arsalna Nuhan ila qaumihi an anzir qaumaka min qabli an yatihum azabun alim. Qala ya qaumi inni lakum nadhirun mubin an i'budu Allaha wattaquhu wa ati'un yaghfir lakum min dhunubikum wa yu'akhirukum ila ajalin musamma inna ajala Allahi idza jaa la yu'akhkharu law kuntum ta'lamun. Qala rabbi inni da'awtu qaumi laylan wa nahara falam yazidhum du'ai illa firara wa inni kullama da'awtuhum litaghfira lahum ja'alu asabi'ahum fi adhanihim wastaghshaw thiyabahum wa asarru wastakbaru istikbara thumma inni da'awtuhum jihara thumma inni a'lantu lahum wa asrartu lahum israra. Ba wani zarfin zaman ko zarfin makan da Annabi Nuhu bai amfani da shi ba. Tsawon wannan lokaci ya rayu a cikin su alfa sanatin illa 50 aman fa akhadhahum at-tufan wa hum zalimun. Duk wannan Qur'ani ya riga ya koyar da mu, mun riga mun riƙe. Da wannan ne ilimin da muke da shi da za mu ba da shi da cewa eh, Annabi Nuhu ya isa. Ilimin ko da za mu kafa hujja da shi wahayi ne na Ubangiji. Wa ya fi Allah gaskiyar labari kuwa? To shine wa kadhalika ja'alnakum ummatan wasatan litakunu shuhada'a 'ala an-nas, masu ba da shaida kan mutane ranar tashin kiyama kenan. Wa yakunu rasulu alaikum shahida, annabi kuma ya zanto mai ba da shaida akan ku, in ji Allah madaukakin sarki. Wa ma ja'alna al-qiblata allati kunta 'alayha illa lina'lama man yattabi'u ar-rasula mimman yanqalibu ala aqibihi. Wa ma ja'alna al-qiblata allati kunta 'alayha, ba mu sanya al-qiblar da ka kasance akan ta ba, ba mu sa ka ba ka rinka yin sallah kana fuskantar ta, daga baya mu juyar da kai mu dawo da kai Ka'aba, illa li na'lama, sai dan mu bayyanar da man yattabi'ur rasula, waye zai wa annabi biyayya, mimman yanqalibu ala aqibai, daga wanda zai juya akan diddigen sai kiwa annabi biyayya. Saboda lokacin da abin ya faru waɗansu rujja suka yi, suka ce in gaske ne yana da tabbas annabi ne, dan me yau ce a kallon ne, yau kuma ya zo ce a kallon nan gurin, a kallon ɗaya mana. Sai suka yarda suka kasa yin ihtimali. Waɗansu kuma lokacin suka ƙara imani, irin su Sayyidina Abubakar Siddiq, lokacin suka ƙara samun yaqini. Kaga shine illa li na'lama man yattabi'u ar-rasul mimman yanqalibu ala aqibihi. Li na'lama da Ubangiji ta'ala ce ba wai a lokacin nan ne Allah zai sani ba. Malamai suka ce ilimi iri biyu ne. Akwai ilimin sabit, ilimi gabatacce wanda Ubangiji ta'ala ya san duk abin da zai faru a duniya kamar faruwarsa. Akwai ilmun hadith, ilimi wanda yake Allah zai bayyana da shi, ma'ana ibrazuhu lin-nas. Wannan ilimin na biyu huwa allazi yatarattabu alaihi al-jaza wal iqab, A kansa ne sakamako yake giduwa, ba kan ilimi wanda yake sabit ba. Ina fata an fahimta. Ma'ana sai in mutum yayi abin ne sai kuma sakamako ya biyo baya. Amma tun kafin yayi ba Allah ya san zai ba, to ai da tun kafin yayi sai a kama shi da hukuma, tunda an san zai yi. A'a, sai a bari sai yayi sannan a kama shi, dan shine abin da ya dace da adalcin Ubangiji. Shine illa lina law man yattabi'u ar-rasula mimman yanqalibu ala aqibai wa in kanat lakabiratan illa ala allazina hada Allah. Wa in suka ce mukhaffafatun min as-saqila, asalin zancen inna, ismu inna din kuma damiri ne an hazzafe shi, ana kaddara shi. Wa innahu, yadda kissar take ko yadda labarin yake, yadda sha'anin yake, kanat a nan gurin fi'ili madi, sai zanto ismu kana din mahzuf, an gane ko? Ismu kana din shine at-tawliyatu, lalle juyar da mutane daga Baitul Maqdis zuwa Ka'aba, kanat al'amari ne da ya kasance lakabiratan, abu ne mai girma mai nauyi. Laraba sukan ce kabura hadha fi qalbi, da dukkan abin da ya zama mai tsanani a gare ka. Wa in kana kabura alayka iraduhum fa in istata'ta an tabtaghi nafaqan fil ardi aw sulaman fis sama'i fatatiyahum bi aya wa law sha'a Allahu la jama'ahum ala al-huda fala takunanna min al-jahilin. Wa in kanat lakabiratan, wato asalin dai kaga kanat a nan gurin ismu kana din kaddara shi zakai, an hazzafe shi. Kabiratan shine khabaru kana din, lamun din da shiga ta gurin ta zama lamun muzahalaka kenan. Me ce lamun muzahalaka? Ya kamata ta zo a farkon zance, ga kuma inna ta zo a farkon zance, inna ta fi ta ƙarfi, sai ta tura ta a madadin ta shiga cikin ismu inna, sai ta tafi can gurin cikin khabaru inna. Ina fata an fahimta. Zuhulika kenan lamun muzahalaka. Wa in kanat lakabiratan illa ala alladhina ahada Allah, lalle yadda da al'amarin juya alqibla ɗin nan abu ne mai nauyi a cikin zukata, sai fa ga waɗanda Allah ya shirye da su. Waɗanda Allah ya shirye da su ba za su ga nauyin abin ba. Wa ma kana Allah li yudhi'a imanakum, da dai Allah baya nufin ya tozalta imanin. Me ake nufi da Allah baya nufin ya tozalta imanin ku? Waɗansu da suka yi tambaya suka ce to da kan muna kallon Baitul Maqdis muna sallah, an zo an juya mu yanzu muna kallon Ka'aba. Kafin a zo a juya a kalli Ka'aba waɗansu sun riga sun mutu a tarihi, ana ta kallon Baitul Maqdis da su ana sallah. Yanzu kuma ya tabbata cewa dukkan wanda ya sallah in zai kalli Baitul Maqdis bayan saukar wannan ayar sallar sa ba ta yi ba. To yaya hukuncin waɗanda suka mutu kafin a juya a ringa kallon Ka'aba ana sallah? Allah zai karɓi sallar su ko ba zai karɓa ba? Shine Allah ce wa ma kana Allahu li yudhi'a imanakum. Ubangiji baya nufin ya tozarta imanin. Abinda ake nufi da imani ana nufin sallah. Ina fata an fahimta. Allah baya nufin ya tozarta sallar ku, zai ba da lada akai. Ba da umarnin sa ba da ta aka kalli can, yanzu kuma da umarnin sa aka kalli nan gurin, duk zai bayar da lada akan dukan guda biyu. Wato shine Imam Bukhari yayi babi da yake cewa salatukum imanukum, sallah ya halatta a sa mata suna imani. Dan Allah ya ce wa ma kana Allahu li yudhi'a imanakum, yana nufin wa ma kana Allahu li yudhi'a salatakum allati sallaytumuha mustaqbili Baitul Maqdis. Lokacin da kuke kallon Baitul Maqdis ba za a tozarta wannan sallah ba, ko ladan a wurin Allah. Kuma wannan na nuna cewa ashe ayyuka suna cikin musamman imani. Ka san a aqida ta Ahlus sunna wal jama'a, da sallah da azumi da zakka da aikin haji da salatin annabi da sadaka da hailala da istighfari duk bangarori ne na imani. Ina fata an fahimta. Duk da imani ya tabbata a cikin zuciya, amma cikarsa da cikar waɗannan ne, ragowarsa da ragowar waɗannan ne. In waɗannan suka ragu, imani zai ragu. Yazidu wa yanqus, yazidu bis ta'ati wa yanqusu bil ma'asi. Amma a wurin waɗansu ƴan bid'a kuwa imani sai jamid, ghairu qabilin lil ziyadati wala nuqsan. Da haka ba sa shigar da ayyuka cikin musamman iman. Amma da nassin Alqur'ani gashi sallah ɓangare ce daga cikin ɓangarorin ayyuka, amma an sa mata suna imani lidilala ala anna al-a'mala dakhilatun fi musamman iman. Wato ayyuka suna shiga cikin suna na imani. Inna Allaha bin nasi la ra'ufur rahim, lalle Ubangiji ta'ala la ra'ufun mai tausayi ne, rahimun mai jin kai, bin nasi game da mutane. A wata qira'a la ra'ufur rahim, la ra'ufur rahim, wato ba tare da wawun a bayan alhamza ba. Ita ma qira'a ce mutawatira daga Annabi sallallahu alaihi wasallam.
قد نرى تقلب وجهك في السماء فلنولينك قبلة ترضاها فول وجهك شطر المسجد الحرام وحيث ما كنتم فولوا وجوهكم شطره وإن الذين أوتوا الكتاب ليعلمون أنه الحق من ربهم وما الله بغافل عما يعملون.
Ubangiji ta'ala ya ce kad nara taqalluba wajhika fis sama'i, haƙiƙa mun ga juyawar fuskarka a sama, kana daga kai, kana mai fata, kana mai nema daga wajen Ubangijinka ya juyar da kai ka daina kallon Baitul Maqdis ka rinka kallon Ka'aba kana sallah. Mun ga hakan da kake yi fis sama'i a sama. Falan walliyannaka qiblatan tardaha, lalle za mu juyar da kai zuwa ga alqiblar da zaka yadda da ita, shine ka rinka kallon Ka'aba din. Dan haka fa walli wajhaka shatr al-masjid al-haram, juyar da fuskarka shatr al-masjid al-haram. Ash-shatr yana ɗaukar ma'anan saitin abu, yana ɗaukar ma'anar inda abun yake ko da ba kan saiti ba, sai zanto nahiyatul masjid al-haram, juyar da fuskarka jiha, ɓangare, sashin da al-masjid al-haram yake. Ina ba ta fahimta. To a nan gurin idan muka ɗauka cewa shatr al-masjid al-haram yana nufin fuskantar inda ainul Ka'aba yake, to zai zama kuskuren fahimta kenan. Ubangiji ta'ala bai wajabta mana ba fuskantar haƙiƙanin ɗakin Ka'aba sai ga wanda ya je can gashi ga ɗakin. Amma mutumin da yake nesa da ɗakin sai dai ya kalli wajen da ɗakin yake. Kila idan da za a sa wani ma'auni daga inda ka tsaya a auna, za a samu cewa ka karkacewa Ka'aba ɗin ko damanta ko hagun ɗinta, amma dai wajen da take ka kalla, wannan shine wajibinka lokacin da kai nisa da ɗakin Ka'aba. Amma cewa sai in ta zaka kalla ba zai yiwu ba, domin duk wanda ya taɓa zuwa aikin hajji cikin kunan ko umara sai in tambayi cewa ɗakin Ka'aba ya kai girman wannan masallacin? Bai kai ba. Ya kai rabin wannan masallacin? Bai kai rabin wannan masallacin ba. A ce in ana nufin kallon saitin ɗakin Ka'aba daga nan masallaci idan muka yi sahu tun daga dama zuwa ga hagu, kuma kowa ana buƙatar kalli saitin ɗakin Ka'aba, nawa ne daga cikin mu za su iya samun dacewa da saitin sa daidai wa daidai? Tun da faɗin sahun masallacin ya fi girman ɗakin Ka'aba. Kaga dole ba duka mu ne za mu dace da shi. To idan ka ce kuma lalle saitin ake buƙata a kalla sannan sallah ta inganta, ka rusa sallar mutane da yawa kenan. Ina ba mun fahimta. Sannan ga wannan masallacin ana kila da ka ƙara yadda kudu da masallacin na akwai wani, kudu da shi akwai wani, nan ma haka. Dole dai waɗansu dai ba yadda za a yi su iya kallon ɗakin Ka'aba ɗin, sai dai ka kalli wajen da ɗakin Ka'aba yake. To shine abin da aka wajabta maka, shine ma'anar fa walli waje haka shatr al-masjid al-haram. Da wannan gabar ne waɗansu malamai na fiqh suka ce kenan lokacin da mutum yake sallah zai kalli alƙibla ne haka, inda alƙibla take, ba zai sadda kansa ba. Ina fata an fahimta. Saboda suka ce Allah ce da manzo Allah fa walli wajhaka, juyar da fuskarka shatr al-masjid al-haram. Suka ce idan ka sadda kanka haka ka kauce wa walli wajhaka. Ina fata an fahimta. Gashi ko ya tabbata cikin hadisi lokacin da manzon Allah ke cikin sallah ina yake kallo in yana tsaye? Yana kallon mawdi'u sujudi, inda zai dora goshinsa. Ina fata an fahimta. To da haka wannan istinbadi da waɗancan malamai suka yi, tunda ya cikar da hadisin manzon Allah, dole sai a dawo kan hadisin manzon Allah. Lokacin da kake kallon alƙibla din, idan ka yana kallon ƙasa, ba wai ka zuba alƙibla din ido ba tunda baka iya hango ɗakin. Amma su suka fahimci ka zura idan ka saiti, ko da baka hango ɗakin Ka'aba din, kalli wajen da idan ka, kar idan ka ya kalli ƙasa. An fahimta ko? To waɗansu malamai sun zafa kan wannan ƙwarai da gaske, amma na taɓa halartar wani darasi na Sheikh Muhammad Atiya Salim, Allah ya kansa da gafara, malami da dan malikiya, shi ma yana karantarwa a masallacin manzo sallallahu alaihi da ke Madina. Yace ai zaka iya hada biyu, sai ka kalli alƙibla haka ka zura ido, amma idan sake haka wannan takallufi ne, ai zaka sha wahala. Kai kawai yadda manzo Allah ya ka huta. Allah ya kansa da gafara. فلنولينك قبلة ترضاها فولي وجهك شطر المسجد الحرام وحيث ما كنتم, duk inda kuka kasance fawallu wujuhakum, ku juyo da fuskokinku, shatarahu, wajen da ɗakin yake. Wa innal ladina utul kitaba, lalle waɗanda aka bai littafi a da, la ya'lamuna annahu al-haqqu min rabbihim, Suna da masaniya cikakkiya cewa wannan shine gaskiya daga wajen Ubangijinku, amma suka ɓoye da gangan, suke faɗa da suke adawa da abin. Wa mallahu bi ghafilin amma ya'malun, Ubangiji bai zanto mai gafala ba dangane da abin da suke aikatawa. Hadisi ya tabbata cikin Sahih Bukhari da Muslim daga Bara ibn Azib, Allah ya kare da gare shi, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bayan an ce ya kalli alqibla, ya dawo ya ci gaba da kallon Baitul Maqdis, ya wato ɗakin Ka'aba, ya dana kallon Baitul Maqdis. Akwai waɗansu mutane a waɗansu masallatai da ba su sani ba, ba su san wannan aya ta sauka ba. Waɗansu sai sallar isha'i, waɗansu sai a sallar asubahi. Aka je aka gansu suna sallah suna kallon Baitul Maqdis, ba su san ba a jiya an saukar da aya cewa a'a, yanzu Ka'aba za a kalla a yi sallah. Suna cikin kallon Baitul Maqdis suna sallah, da mai wucewa ya zo ya gansu a wannan hali zai ce, ku bayin Allah, jiya an saukar da aya an daina kallon Baitul Maqdis, yanzu Ka'aba ake kallo a yi sallah, da haka ku juya ku kalli Ka'aba. Sun sallaci wata sallar suna kallon Baitul Maqdis, nan take sai suka juya suka ci gaba da kallon Ka'aba. Da sahabbai sun fahimci fikihun matsalar kenan. Da haka a yanzu idan na zo gari ban san alƙibla ba, ina neman gabas ban san inda take ba, sai na kalli arewa nake sallah, sai wani zo ya ganni ya ce, bawan Allah, arewa kake kalla, juya ka kalli gabas. To bai sai na yanke sallah ta ba na sake wata ikama, a'a, kawai sai in juya in ci gaba in karasa sauran a haka sallah ta tayi. Ina fatan kun fahimta. Dan waɗannan sahabban sun sallaci wani ɓangare na sallar su suna kallon Baitul Maqdis, daga baya aka sanar da su, kawai sai suka juya kawai suka karasa suna kallon ɗakin Ka'aba, ko ba su rama sallar su ta baya ba, ko ba su yanke sun faru wata sabuwa ba, ko ba su rama rakawoyin da suka yi suna kallon can ba. Ina fatan kun fahimci bikin matsala. Ubangiji ta ala ce wallahu ghafilun amma ya'malun. Sai aya ta
ولئن أتيت الذين أوتوا الكتاب بكل آية ما تبعوا قبلتك وما أنت بتابع قبلتهم وما بعضهم بتابع قبلة بعض ولئن اتبعت أهواءهم من بعد ما جاءك من العلم إنك إذا لمن الظالمين. الذين آتيناهم الكتاب يعرفونه كما يعرفون أبناءهم وإن فريقا منهم ليكتمون الحق وهم يعلمون.
Wala in atita allazina utul kitab, inda zaka zo wa da ahlul kitab bi kulli ayatin, da kowace irin aya, ba ta bi qiblatak, babu yanda za a yi wato ainihin su ba alqiblarka. Na ana faɗa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kare ce zai lallace su, kare yi tsammanin ma wai Yahudu za su dawo su zo su bi shi kan abin da ya zo da shi. Inda za ka kawo musu kowace irin aya akan ka gamsar da su su ba alƙiblar ka, ba za su bi ba. Wa ma anta bitabi'in qiblata, saboda haka kai ma kuma ba za ka ba alƙiblar su ba. Wa ma ba'dhum bitabi'in qiblata ba'd, ai su ma tsakanin su wani baya ban alƙiblar wani, ahlul kitab din shine wa yanta wallahu fa inna ma hum fi shika, kaga su ma tsakanin su wani baya ban wani. Wala in ittabata ahwa'ahum, in har zaka bi soyayyen zukatansu, min ba'di ma ja'aka min al-ilmi, bayan abin da ya zo maka na ilimi, innaka idan lamina zalimin, to lalle kai a wannan lokacin ka zamanto cikin azalimai. Allazina atainahum alkitab ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum, waɗanda muka bai wa littafi cikin ahlul kitab sun san manzon Allah da siffofinsa kamar yadda suka san ƴaƴayensu na cikin su. Wa inna fariqan minhum, lalle wani ɓangare na cikin su, la yaktumuna al-haqqa wa hum ya'lamun, suna koye gaskiya ne da ganganci bayan ko sun san cewa gaskiya ce. Sai Allah
الحق من ربك فلا تكونن من الممترين. ولكل وجهة هو موليها فاستبقوا الخيرات أينما تكونوا يأت بكم الله جميعا إن الله على كل شيء قدير.
Wa likullin wujhatun alhaqu min rabbika, wato gaskiya saukakkiya ce daga wurin Ubangijinka. Fala takunanna minal mumtarin, kar ka kasance cikin masu shakka. Allah ya san manzansa ba zai shakka ba, amma ana faɗin haka domin sauran ɗaiɗaikun mutane. Kitabun lin nabi lakin al murada bihi ummatu. Duk da maganar an fuskantar da ita zuwa ga annabi, amma ɗaiɗaikun mutanensa ake nufi da wannan magana, dan su ne zai iya yiwa su shakka dangane da abin da ya zo daga wajen Allah na gaskiya. Wa likullin wujhatun huwa muwalliha, kowace al'umma tana da alƙiblarta, ko kuma wa likullin, ga kowace al'umma wujha, inda take fuskanta, inda aka shar'anta mata ta kalla, huwa muwalliha, Allah ne ya fuskantar da ita ta kalli wannan wajen. Irin yadda ya fuskantar da waɗansu suka kalli Baitul Maqdis suka yi sallah, yanzu ko kuma Allah ne ya fuskantar da ku ku kalli wurin a farkon musulunci, sannan ya fuskantar da ku ku kalli Ka'aba kuma a farkon a yanzu kuma daga ƙarshe. Dan haka fastabiqul khairat, ku yi rigengeniya wajen ayyuka na alkhairi, wato wajen zartar da abin da Allah ya saukar na wahayi akan ku. Aina ma takunu ya'ti bikum Allahu jami'a, a duk inda kuke Ubangiji ta'ala zai kawo ku gaba ɗaya ranar tashin kiyama. Inna Allah ala kulli shay'in qadir, lalle Allah mai iko ne akan kowane irin abu. Abinda muka faɗa ya zama daidai, Allah shi ba mu lada, wanda muka yi kuskure Allah shi ya fi mana ɗaya.